Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala nabiyillah wa ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanku da yau, barkanku da wannan lokaci. Dan Allah ka tsaya ka saurari yadda masu ilimi suke fassara ma mutane abubuwan da ba su san me suke nufi ba. Saurari malami Abu Abdurrahman Al-Albani Zaria, Muhammadu Awwal, ka ji yadda yake faɗi yadda ma menene ma asalin tuta Amurka, wadda take ɗauke da tarihi na bala'i wanda yake hitowa da ƙarƙashin wannan kogin, kuma da jan nan da yake zamantowa jinin babbaƙun mutane da aka ɗauka. Wai wane ne terrorism? Wane ne mai sponsoring ɗin terrorism? Wane ne terrorist ɗin? Da Allah ka yi haƙuri ka saurara. Allah samu dace.
Ɗan ta'adda ne. But who are the most terrorists on earth? The Americans. Babu ƙasar da suke da ta'addanci a duk duniya irin America. Tutar su kawai tana nuna su 'yan ta'adda ne. Wannan blue ɗin yana representing kogin Atlantica ne. Blue, the red represent the blood, jinin baƙaƙen fata wanda ake ɗibar mutum 60,000, a ɗibe su bayi, a ɗibe su a mutanen Afirka a garurukansu, a zo a ɗibe su ƙarfi da yaji, ba bayi ba ne, a aje a ɗibe su da ƙarfin tsiya, a je a ratsa kogin Atlanta, kafin a isa wajen 5,000 sun rasu. Waɗannan guda 1,000 da suka isa dole ne su yi aikin da za su mayar da kuɗin waɗancan da suka mutu. To duk wanda ya mutu ko wanda bai da lafiya, sai su ɗauke shi sai su jefa shi cikin teku. Shine jini ya ratsu da blue. Blue yana wakiltar me? Yana wakiltar ruwa. Da haka fa tutar America ita kanta tana representing terrorism ne. Amma saboda me? They use the media. Don haka David Duke ya yaƙe su through his article, "Who Controls the Media?" David Duke ya ce wai wa yake sarrafa kafofin yada labarai na duniya? Su ne. Ka duba wanda ya mallaki CNN lokacin da aka yi September 11th, tashar Al Jazeera ba tasu ba ce, tana kawo rahotanni na gaskiya a daidai lokacin da suke ƙoƙarin su yi distorting, su gurɓata duniyar bayanai. Sai suka je suka samu ainihin wakilin tashar Aljazira da ke Kabul, suka je suka jefa bom, suka nemi su hallaka shi. Ƙarshe dai suka yi mai sharri, suka ce shi ma ɗan ta'adda ne. Haka aka kama shi aka kulle shi kusan shekara 10. Wanda suka yi amfani da shi shine mai Pervez Musharraf, shugaban ƙasar Pakistan. Daga ƙarshe shi ma aka kifar da gwamnatin shi. Yana ina? Yana prison. Ina tsammanin kwanan nan ne aka fito da shi. Dama haka ne, za su yi amfani da kai su biya bukatarsu. Ko kun fahimta jama'a? Haka abubuwan suke. Gashi nan yanzu da sarakunanmu da shugabannin ƙasashenmu da malamanmu na ƙungiyoyin ahli sunna da na ɗariƙu ake amfani yanzu wajen yada allurar rigakafi. Idan aka gama kuma da su, shikenan sai a dawo a juyo kansu a yi musu wani sharrin. Shikenan, don me? Don yanzu su daina sa rai daloli da Bill Gates ke shigowa yana kawo musu ya daina kawowa. Ba za ku yi mamaki ba jama'a, 'yar makarantar nan tamu kwananta nawa da kafawa? Ko gama ginin ba mi ba. Nan muka zo muka yi lacca da su Professor Ahmad Aliyu da su Professor Kaita da sauransu. Amma abin sai da ya girgiza su, sai da aka je har America aka ɗauko Bill Gates, har garin nan aka kawo shi ya kwana. An yi wannan wata guda da ya wuce, har nan Zari aka kawo shi, har nan aka wuce da shi ana nuna mishi ga inda aka yi laccar. Saboda mun harba laccar tana nan akan intanet, akan YouTube. Za ka ganta, allurar rigakafi, za ka ga Professor Ibrahim Ahmad Aliyu, hoton shi muka sa ya capture mu. So ku dubi waɗannan abubuwan jama'a, ina ruwansu da ku? Inda gaske ne su gaya wa shugabannin ƙasashen ku su yi muku titi mana. Yanzu Bill Gates ya zo ya wuce ta wannan kwaltar. Wannan kwaltar an auna ta, an fitar da kuɗinta, za a yi kwalta nylon. Amma ga ta nan yanzu sun zo me suke? Faci-faci suke. Amma hannan aka zo aka auna ta da duk kayan survey da duk na'urori, aka auna tsaf.
Aka fitar da kuɗin cewa za a kankare ta ne, za a yi sabuwa. Amma yanzu gashi nan facin ma da hannu ake yi. Me yasa ba za su ce Bill Gates ya zo yi muku wannan ba? Allurar rigakafi kuke buƙata? Me allurar rigakafi kuna buƙatar ta ne? Ƙaryar banza kawai. To amma it is for their own benefit. Idan aka gama kuma, in aka yi musu sharri aka juyo kansu, ko lokacin ne wasu kuma su dawo wurin ku, wallahi malam kun ga kuna da gaskiya, kai da Allah gafara. Bayan an gama amfani da kai an cutar da al'ummarka. Bill Gates ya zo, ba za ku gaya mishi cewa to yayi wannan kwaltar ba, ya zo ya muku asibiti a nan, ya zo ya samo muku ruwan famfo, ya kawo muku transformer, a gyara muku wutar lantarki? These are the basic needs. This is what you supposed to tell him. You should have told him that. Da kun gaya mishi wannan, da ya fi amfani. Me yiwuwa in aka yi waɗannan abubuwan, aka kawo allurar rigakafin ma, sai mutane su fi karɓe. Amma yanzu wallahi, with all these pressures, with all this zalunci da kuke yi, wallahi allurar rigakafin ko wani ya tabbata alheri ce, sai ce a bashi ta kashe shi, dan dai muku bakin ciki, tun da ya gane in an yi allurar rigakafin za ku ci abinci. So ku duba jama'a. To David Duke ya baiwa ƙasa Amerika da Amerikawa cewa mu daina karambani, mu daina sawa mutane baki game da addininsu, mu daina cewa mu za mu determining waye zai mulki. Yanzu ku dubi abin da suka yi wa 'yan ƙasar Masar. An zo an ce demokuraɗiyya, an zo an yi demokuraɗiyya, sun rusa gwamnatin demokuraɗiyyar, sun ɗauki shugaban ƙasar demokuraɗiyyar sun maka a kurkuku, sannan sun kawo sojoji, sojojin kuma suna ta kashe mutane, wai kuma suna gaya sojojin a'a, a daidai na kashe mutane, a daidai na kashe mutane. To ya za a yi? Mutane sun ce kun ce demokuraɗiyya, mutane sun ce sun yarda da demokuraɗiyya. To democratically sun ce ga wanda suke so kuma sun zaɓa. To me ya kamata? Da sai a ban musu. Amma kuma an ture shi dan dai a haifarwa da ƙasar rikici. Ku je ku ga yanzu wani hali suka saka ƙasar Libya, ƙasar Tunisia wani hali take ciki, ƙasar Iraki wani hali take ciki. To duk inda suka zo suka ce za su kawo muku wani alheri ko ƙarya ne, akwai abin da suke targeting, akwai abin da suke hari. Don haka ku zaunar da su, ku tambaye su, ku ce da su mallazi wara a haza, wannan allurar rigakafi me a bayanta ne, me ake nufi? Ku duba yanzu yadda aka dage gidajen rediyo da tashoshin talabijin ana ta magana allurar rigakafi. Lacca ƙwaya ɗayan muka zo muka yi a nan, sai duk ta dargaza abin da suke yi. Muna talakawa, ba a sa karatunmu a gidan rediyo, su ko suke da gidan rediyo, suke da jarida, suke da daloli, suke mu ƙasar ɗin ma ko kyauta ba ma bayarwa sai ka siya. Amma kowa zai ji dole ya siya ya ji. Amma su kuma kyauta suke rarraba abubuwa a karɓa, kuma an ƙi yadda da abin da suka ce. To da jama'a ku dubi waɗannan abubuwan. To menene maganin waɗannan abubuwan? Shine iqamatul jihad. Dole sai an tsayar da jihadi kawai, shine magani. To tsayar da jihadi kuma matakai ake bi na ai tarbiyyar jama'a, musamman jama'a da suka samu kansu a halin rauni da jahilci da yunwa irin wannan. Don haka shi yasa matakin farko shine imani, aƙida ta gari, ilimi, sannan a yaɗa ilimi. Don haka jama'a, ku yi ƙoƙari ku karɓi gyaran aƙida da imani da muke kira zuwa gare su. Ku yi ƙoƙari ku amsa kiran da muke cewa a tsaya a yi ilimi. Ku yi ƙoƙarin sana'o'i waɗanda ba sai kun yi aiki wuri kaza ko wuri kaza ko wuri kaza ba. Da wannan ne za a iya samar da matakin farko na gyara. Amma wallahi in an zauna aƙida bata gyaru ba, imani bai gyaru ba, ana ɗibo surkulle da mafarkai ana kawo muku a matsayin addini, ana ɗiban ku ana mai da ku 'yan rawar banjo, ana haɗa ku dukan ƙirji da bugun ganguna da sunan addini. Wallahi ba abin da za ku iya wa addinin Allah, kuma kuna rage musu aiki ne, abin da ma da suke so kenan. Sannan in kuka zauna kuka zama zaune gari banza, an ɗura muku girman kai, ba ku da aikin yi, ba ku da sana'a. Magana aikin gwamnati dai, ko ka ce kana son kai aikin gwamnatin, za ka samu? Ba za ka samu ba, za ka samu ba. In ka matsa, Sai a ɗauke ka, sai a sa sunanka, sai a ba da albashin 30,000 duk wata, sai a rinka baka 7,150. Ba abin da suke ba kenan? Abin da suke kenan. Ba dai ka matsa ba, sai a ɗauke ka sai a sa. Shi kenan, ka yi ta wahala. Wata a baka naira 7,150, su kuma su karɓi 36,000 ko makamantan haka. Shi kenan, baka yi addini ba, baka da yancin komai, baka zauna ka yi ilimi ba, baka gyara aƙidarka ba, kana nan sai ka ji Ƙur'ani na ce da kai kalla lamma ya ma amara. Mutuwa ta zo ta same ka, ka ji ana ce da kai, oh, gashi ka mutu, abin da aka umarce ka ka yi ba kai ba.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah, Juma'atu Mubarak. Wannan hujja ce da dalilai da suke faruwa ko kuma shaida da hujjoji wanda ya zama cewar irin magana da gwamnan jihar Yamai ya yi, kaga magana ta tabbata. Hujjojin da muke kafawa da da dalilai da su ne irin yadda ya ce 'yan siyasa ba su gina kowa ba, ba su gina komai ba, ba abin da suka yi a Nijar tsawon shekaru 35 suke mulkin ƙasa. Wannan gaskiya ne. Yanzu ka duba wannan mai gari ne, mai garin garin shine turo sako. Voice nasa yake da kwai saboda babban mutum ne, mai gari ne da kansa ya turo saƙon, ya gayi sunan garinsa, ya gayi kuma abin da suke fata da abin da suke so. Yau shekaru 12 ce da aka kawo musu lakol a garinsu. Da aka yi zo aka yi takarda aka ce an kawo musu lakol, an za a kawo mushanni, za a yi komi. Ka san mai gari ake kawo mushanni daman shi yake fara neman musu wurin zama da komai da sauransu. Wannan ƙarƙashin gwamnati mai gari ake ba oda ya samu musu wurin zama. To an kawo lakol ɗin, za a fara yin daman na zana ake fara yi, bayan shekara 1 ko shekara 2, shekara 3, to sai a zo a gina muku lakol lakol. A dokar ƙasa kenan, dokar ƙasar Nijar. Duk da yana tsarin tsari ne na banza, tsari ne na zalunci, amma a hakan ma to ka ɗauki shekaru, ya ce shekaru 13 tun lokacin da aka kawo lakwal ɗin har zuwa lokacin da aka yi juyin mulki ba a zo an gina musu lakwal lakwal ba, ba a gina ba. Wannan 'yan garin ne suka yi karo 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 suka gina ma kansu wannan wuri. Yanzu ƙasa irin ƙasa kamar Nijar wadda ake zawa ana yin magana kullum, za ka ji duniya tana yin maganganu a kanta, akwai arzikin uranium, akwai man fetur, akwai zinariya. Kai ka rasa su mutanen da ake gaya ma wannan arzikin, su suna ɗaukar arzikin kamar toka ne ko kamar ƙasa ce, ko ko dai ba su yarda akwai shi ba ne ba, ko ko dai a'a baƙin ciki ne cikin zuciyar mutane na arzikin su fiddo shi ya ma mutane aiki. To wannan shine tsari da ake gayi, wanda tsari na ci baya, ci gaban mai gina rijiya da aka yi ta yi. Yanzu duk gine-ginen da aka yi, dan Allah wannan garin su me riba su cikin gine-ginen da aka yi? Airport International, an zo an gina wahana Habraro Ganda, an gina wane ne, an gina canje, an gina exchange, an gina wane ne. A 2010 har cikin Yamai akwai kalasika na zana. A 2010 har cikin Yamai, 2010 har cikin Yamai akwai kalasika na zana. To kai ka rasa mutane wani irin ci gaba ne suke gayi ke da kwai a cikin ƙasa, wani irin ci gaba ne suke faɗi. Ci gaban mai gina rijiya ne. Wannan mai garin ne da kanshi ya turo ya ce to tun da an samu yanzu gwamnati wadda ta canza wancan gwamnatin, ya ce da kansa ya faɗi, ya ce idan suka ce za su matsa ko za su yi magana suka damu, ba su da izinin yin magana ba, su kawai su aka ce musu duk abin da suka ga an yi kawai su ƙyale su yi shiru. Mai garin ne da kansa ya faɗi. Mai garin da kansa ya faɗi ya ce wancan gwamnati ba yanda za a yi kai to ka iya kai magana. In ka yi magana kawai za a ce ma ka yi shiru kawai ka bar magana, abin da ka gani shine adda kwai kawai, wanda ke da kwai ba ruwanka. To yanzu ya ce tunda an kawo, an zo lokaci ya zo daidai gaba da sojoji suka amshi mulki, su kuma ba 'yan siyasa ba ne, ba 'yan abubuwa ba ne, 'yan cin hanci da rashawa ko kuma cuwa-cuwa ko yi ma turawa aiki. Wa'annan sojoji ya ce a'a, sojoji da aka zo aka yi magana, soji shine ɗan kishin ƙasa, shine soji wanda yake zawa dan ƙasa dan ya yi ma ƙasa aiki, aikinsa aikin ƙasa. To yanzu suna kira ga sojojin da suka anci mulki ga gwamnati, ga matsalar su su garinsu. Yau in ka duba tun lokacin da sojojin ga suka zo suka anshi mulki, kowane gari yana da damuwar shi da ke fitawa ya gani. A can da ba su da dama ta su yi to su yi magana, ba su samu dama ba ne. Kowa na jin tsoro. Sabida ni, sabida mutane kowa yana jin tsoro kuma suna son a nemi inci. Ta kaka kuna son a nemi inci amma kuna jin tsoron ku yi to ku yi magana. Kuna jin tsoron ku hito ku gani. Don haka duk wanda yake da sako yake son wani abu, dole ka je ka gaya ma 'yan garin ku su taru a musu bidiyo. Kuna da matsala ta kaza ta kaza ta kaza, in sarki ne kuke da matsala da shi, in garin ku ne kuke da matsala, duk.
Dole sai kun fito kun kama, ku hito a ganku a duniya, ku ne kuka gayi, ba sharri ba ne aka muku, ba ƙarya ba. In kuna da matsala da wani abu da wata hanya ta gwamnati ce, ko wani ma'aikacin gwamnati, ko wani sarki, ko wani shugaban ku, to ba zai yiwu ba ku laɓe ku turo mu sako voice a waya kawai mu ɗauke ku, tunda mu ba mala'iku ba ne, ba aljannu ba ne, balle mu zo mu gayi mu ce eh ga abin da ke da kuma ku magana ku ba wahayi ba ne ba. Aka turo, Allah ya turo ya ce eh gaskiya ne, ta kaka za a gaskanta ku? Kenan dole ku je ku gaya ma garin da yake da matsala, ko su wane ne mutanen, in har matsalar su ta kai matsala suna son a yi maganin ta, to su fito su yi bidiyo a gwado su ga su, su gayi sunan kowa suke so, su gayi duk abin da matsalar su take, ba abin da zai same su. Neman inci haka ne ake shi, mutum guda ko mutum biyu ba a taɓa yin shi ba. Dole ne kuke ba da haɗin kai, ku hito duk inda azalimi yake ku nuna shi, duk inda wani munafiki ku nuna shi. Kar ku ji tsoron kowa sai tsoron Allah, ku gayi gaskiya ko akan wane ne ko akan makiyin ku ne. Wannan shine magana. Amma ku turo sako ku ce a gayi saƙon ku, wannan ni dai personal kaina ba zan iya ba. Dole sai kun yi bidiyo in kuna sa a gayi saƙon ku. Salamu alaikum.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.